Jigo a jam'iyyar APC a jihar Neja, Jonathan Vatsa, ya buƙaci shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da ya sauka daga kujerarsa bisa zargin yi wa masu zanga-zangar tsadar rayuwa galatsi, inda yake cewa masu zanga-zangar na yi su kuma lokacin suna gidajensu suna cin abinci. Ba wannan ne karo na farko da ake zargin Akpabiyon da siɓil da baka ba a cikin jawabansa. Ko a shekarar da ta gabata, shugaban majalisar dattawar Godswill Akpabio ya shaidawa sanatoci a zauren majalisar cewa magatakardar majalisar zai aika wasu kuɗaɗe ga asusunsu na banki domin su hole su ji daɗin hutunsu. Duk da cewa daga baya ya fito ya janye waɗannan kalaman nasa ya kuma baiwa 'yan ƙasar haƙuri. Jonathan Vatsa dai ya ce babban kuskure ne da kuma illa ga ƙasar nan idan aka bar mutum kamar Akpabio a matsayin shugaban majalisar dattawa a gwamnatin APC. Ya kuma danganta hakan da dalilin rashin samun nasarar gwamnatin a nan gaba. Ya kuke kallon lamarin? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa.